Bismillahirrahmanirrahim. Amanata kashi na 10. Ya dariya ya ce, "To yanzu ina sauri, sai na dawo za mu sha hira ko?" Ta ce, "To sai ka dawo. Me zan siyo miki?" Ta ce, "Wainar fulawa da awara." Ya ce, "To, ai ban san inda ake sayar da su ba, amma zan gaya wa Asabe ta yi miki ki ci ki ƙoshi, kin ji ko?" Cike da murna ta ce, "To, na gode, sai ka dawo." Har ya raka Controller Tajuddin ya dawo bai manta da zancen ba. Yi wa mama waya ya ce a kawo mishi abinci ya dawo. Kuma Asabe ta yi wa Muhassim wainar fulawa da awara. Mama ta yi dariya ta ce, "Muhassim ƙanwar ango mai uwa a gindin murhu. Sai dai ta yi mata wainar don muna da fulawa. Amma ba mu da soya beans. Ga Hanifa nan za ta kawo maka abincin." Ya miƙe santala-santalan ƙafafunsa a kan rest sofa. Siɓil da su kamar ba sa taka ƙasa, da ya ciki da wando a jikinsa. Ya ɓalla botirin na wuya da links ɗin hannunsa. Babbar rigar shi na ajiye a gefe yana latsa wayar shi. A sanye amarya ta yi sallama ba tare da ya dube ta ba ya amsa. Ta shigo ta ajiye kwandon. Ta ajiye kwandon da ta riko a kan dining, ta jera masa komai. Sannan ta dube shi ta tafsasa murya ta ce, "Ga abinci nan, ni zan koma ciki." Ko kallonta bai yi ba, ya ce, "A gaishe su, na gode." Ta ji haushi, amma fushin fari ai ba nata ba ne. Tunda ita take so, kuma ta ci ribar samun abin da take so ɗin, sai ta lallaɓa tunda ta amince wa ranta tana son kayanta a haka. Wata rana sai labari. Wata rana komai zai wuce idan kuka so mu samun ‘ya'ya, ya zama kamar ba a yi ba. Haka mama take yawan gaya mata. Asabe ta soyo wainar fulawar ta kawo mata. Muhsin tana dangwala da yaji tana ci, daɗi ya ishe ta. Washe gari Lahadi, mama ta shirya walima a gidan gonar Daɗi da ke bayan gidan, ta mata zalla, inda Malama Fatima Jafar ta yi lakca akan hakkokin miji akan matarsa da hakkokin mata akan mijinta. Ta zaburar da matan aure akan garaɓasar da ke cikin biyayya aure da kuma taɓewar da ke cikin wulaƙanta shi. Ta sanya zuciyar mata ta yi tuɓus, kuma da yawa sun ɗauki sabuwar ɗamara ta inganta rayuwar aurensu. Daga nan aka kai amarya ɗakinta. Can side ɗin ango, flat ne hawa ɗaya mai manyan ɗakunan bacci uku, falo biyu, babba da ƙarami. Cikin kowane ɗaki akwai toilet a maƙale, sai tafkeken dining area da aka zuba wani ubansu dining table. Da ya mutuwa, kicin ɗin na maƙale a cikin babban falon, shaƙe da duk wani nau'in na'urar sarrafa abinci da abin sha. An jera kowannensu cikin tsari. Cikin ɗakunan baccinsu, gadaje ne maka-maka wanda kowannensa ke amsa ₦1,500,000. Sai dai ba iri ɗaya ba ne, kowanne da irin designing ɗinsa da irin kalarsa. Su kansu labulayen da aka zuba musu ruwan madara ne. Kallo ɗaya ya ishe ka ka kamanta darajarsu, don babu irinsu sam a ƙasar Hausa. Amarya ce ta zaɓo abinta. Gidan ya ƙayatu sosai, kai ka ce cikin wani flat kake a ƙasar Turai ba a Najeriya ba, Najeriya ma a Arewa. Komai ya yi daidai yadda ake so. Gidan 'yan gata, 'ya'yan su a wurin Hajiya Maimuna da Alhaji Sirajo Tabbako. 'Yan rakiya amarya duk sun Aka bar amarya daga ita sai halinta. Ta yi tsuru-tsuru a gefen gado, don bata san da fuskar da angon nata zai shigo ba. Tana nan zaune cikin mayafi, tun tana duba agogo har ta soma gyangyaɗi. A nan ta ɓingire ta hau bacci ba tare da ta ga ko ƙeyar angon nata ba. Dama kuma ta gaji sosai, ta yi lis da gajiyar zirga-zirgar bikin da ta sha. Da haka take bacci ya awon gaba da ita. Ba ta farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Ta yi wanka ta ɗauro alwala ta ba da farali. Bata ko damu da makarar tata ba, don ba yau ta fara sallah asubahi da safe ba. Ta yi kwalliya sosai cikin wani jan material da aka yi matsatsen ɗinkin riga da siket da kallabinsu. Ta yi kyau sosai, ita kanta bata san turaruka kala nawa ta fesa ba. Ta fito falo tana saita talabijin. Ya fito cikin shirin wagan bari mai launin sararin samaniya, wato sky blue, ɗinkin boda mai gajeren hannu. Kan shi babu hula, don idan ba wani taro zai je ba, bai fiye sanya ta ba. Sassanyen ƙamshin turarensa shi ne ya fara baƙuntar hancinta kafin ta jiyo da kyakken takun shi yana tahowa a kan marbles. Ta san wuce ta zai yi ba tare da ya kula ta ba. Da haka zuciyarta ta ce, "Ki fara yaƙin kwatar ‘yancinki, tsoro ya kau daga yau, kun zama ɗaya yanzu, ki halalin shi ce, shi ma kuma naki ne."
Don haka tsoro da kunya duka ajiye su a gefe. Don haka tana jin shi ya taho, sai kawai ta rufe ido ta soma kuka, ta durƙusa a nan tana ta yi. Ta tare masa hanya, ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Menene haka? Kukan me kike yi?" Ta tsagaita kukan nata, ta koma yi a hankali. Kukan kissa mai raunana zuciyar namiji, kuma miskilancinsa kuwa. Ni dai duk ta tsane ni. Ni kawai ka maida ni gurin mama, tunda ba ka so na. Ya ce, "Ai kin san hanya, ki tafi mana ko na ɗaure ki ne. Kin san Allah, kada ki ƙara sani a gaba kina yi min kuka. Don ba yankan naman jikinki nake yi ba. Kauce a nan tun ban yi ƙwallo da ke ba." Bai yi aune ba, sai jin ta yi a jikinsa gaba ɗaya ta miƙe, ta rungume shi ƙam. Don Allah ya Haidar, ka yi haƙuri, ka so ni. Ko da rabi rabin san da nake maka ne. Ka yi tunani, ba fa ni na ɗaura kaina ƙaunarka ba, Allah ne ya jarabce ni. Kada hakkina ya kama ka, don Allah ya Haidar. Ta soma kissing ɗin shi duk inda bakinta ya kai, a wuya da fuskarsa. Ya gigice ya kiɗime, karo na farko a tarihin rayuwarsa. Da jikinsa ya haɗu da na mace, kuma matar shi ta sunna. Sabon al'amari ne da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba, a gaba ɗaya tsayin rayuwar shi, ya kuma kasa yin wani abu ko motsi ƙwaƙƙwara ko wani yunƙurin hana ta. Sai da ta gama squeezing ɗinsa, sai da ta gama yamutsa mishi kaya gaba ɗaya, sannan ta cika shi. Ya fice a hanzarce ba tare da ya yi magana ba. Ta Sani suka wuce shi da Al'amin zuwa Darazau, daga nan sai Kumo, daga nan suka wuce Dukku, yi ma Dr. Umar gaisuwa mai ɗakin shi. Dr. Umar aminin Daddy ne sosai, tare suka yi karatun secondary. Shi Umar ya wuce karatun shi wanda har ya kai shi ga zama likitan ilimi a jami'ar Bauchi. Shi kuma Daddy ya faɗa kasuwanci. Don haka Aliyu bai samu dawowa gida da wuri ba, sai ƙarfe 9 na dare. Kai tsaye gidan ya shige, ya wuce gurin su mama. Can ya ci abincin dare tare da Muhassim da mama, ya kuma yi zamansa yana hira da mama. Sai da mama ta gaji ta kore shi tukunna. Sanda ya shigo gidan, mata gidan har ta gaji ta yi bacci. Da ita dama baccinta ƙarfe 10 ne na dare. Ko ta shirya ko bata shirya ba, zai kwashe ta kawai. Tana miƙe cikin tirisita, tana sharar baccinta. Ya wuce ta yana mamakin ‘yar ɓangilar rigar da ta saka, wai ita ma nan ta iya jan hankalin namiji. Ya kaɗa kai kawai ya wuce. Yana dariya, yana cewa a cikin ransa, ai sha'awar ma ba ta tasiri idan babu so Hanifa. Ya yi wanka kenan. Yana ɗaura igiyar kayan baccinsa ruwan toka, sai ƙamshi ne kawai yake tashi a jikinsa na kayan wankan da ya amfani da shi. Ya yi addu'a, ya yi light up, ya kwanta kenan, ya ji ta banko ƙofar ta shigo da sauri. Ta faɗa bayan shi, ta maƙalƙale shi. Yaya Aliyu, tsoro nake ji. Ta shige jikinsa sosai. Ya rasa abin da zai ce mata. Ga lallausan ƙanshin amarci da ya addaba hancinsa, ga tattausar fatarta kamar ta jarirai tana shafarsa, ga abubuwan na masu tsini da taushi suna mintsinin shi ta baya. Sannan ga feeling ɗin da Allah ya halitta a tare da kowane lafiyayyen ɗan adam ya rinjaye shi. Al'amarin ya soma ƙoƙarin sauya salo daga ƙarami zuwa babba. Sai da ta raina kanta ta yi da na sanin kankanbarta lokacin da mai afkuwa ta afku, ihunta kawai kake ji. Bai juya mata baya ba, ya rungume ta tsantsan a katafaren ƙirjinsa. Yana raɗa mata kalmar, "I am sorry, very sorry Hanifa. Zan iya duk wani ƙoƙarina na ganin na kawar da duk wani abin da zai sa ki baƙin ciki a rayuwarki." Magana yake yi kamar ba yayan nata ba. Kuka ta ci gaba da yi tana ƙara kunna shi da salon kissarta. Ko babu komai, ta yi daraja yawa a idanunsa tunda ta kawo mishi kanta a kamilalliya mai cikakkiyar alfarma. Abin da bai taɓa zata ba kenan, saboda yana mata kallon wanda idonta ya buɗe da yawa. Ashe wayewar ba a nan take ba. Kowane da irin tarbiyyarta a zuci. Yawancin yanayin rayuwa ke sa mata da yawa sarayar da mutuncinsu a waje. Hanifa dai, kuma dai yaya ne, ta shayar da shi mamaki. Ko don wannan bajintar da ta yi, ya yi wa kanshi alƙawarin zama da ita a cikin kowane hali, ko da ya ƙara auren macen da yake so ɗin wata rana. Tun da Muhassim take gidan, bai taɓa dosar gidan Anta Hanifa ba, don bata bata fuska ba sam. Kai hasali ma ta tsane ta, saboda kusancinta da mijinta da yadda yake kula da rayuwarta. Domin yanzu ta warke sumul, ta zubar da sanduna, sai dai kuma tana ɗan ɗingisa ƙafarta ta hagu kaɗan. Aliyu baya son haka, don haka ya soma tunanin kai ta Jidda a gyara ƙafar sosai.
Tun da hutun nashi ranar Lahadi ya bi jirgi ya koma Legas. Ita kuma Hanifa, Ɗanlami ya wuce da ita Bauchi ta koma makaranta. Watanni 3 yayi bai zo ba, sai dai kusan kullum yana waya da mama ta bashi Muhassin su ta shan hira suna kwasar dariya. Dan Muhassin ba baya ba wajen magana. Idan ta yi magana, yana daɗewa yana mamaki, dan kalamanta sun girmi shekarunta. Ranar take tambayarsa, "Yaya Haidar?" Ya ce, "Na'am." "Wai matanka nawa ne?" Cikin mamaki ya ce, "Me kika gani?" "To na ga Anti Hanifa baka tafiya da ita, tana zuwa mana." "To waye yake baka abinci a Lagos? Waye yake maka shara?" Yayi dariya ya ce, "Wannan ba matsala ba ce Muhassin, ina da kuku Jim. Ya iya abinci sosai, ya fi Hanifa iya shara da girki." Ta ce, "To abokin hira fa?" Ya ce, "Ba hira na zo yi Lagos ba Muhassin, aiki nake yi. Tun safe har dare, wata ran ma a ofis nake kwana." Ta ce, "Allah sarki yayana." Can kuma ta ce, "Idan ka dawo za ka dinga koya min karatun boko?" Farin ciki ya kama shi. "Da gaske kina son karatu Muhassin?" Ta ce, "Wallahi ina so." Ya ce, "To alhamdulillah, yau kin shayar da ni farin cikin da ya daɗe ban yi ba. Ba da lokacin da zan zauna in koya miki, amma zan sa ki a makaranta." A ɗokanci ta ce, "Allah yayana, na taɓa miki wasa ne?" Ta ce, "A'a, to ina nufin abin da na ce. Ke dai ki mai da hankali. Insha Allahu har jami'a sai kin je. Idan na zo ƙarshen satin nan zan samu malamin da zai dinga yi miki lesson kafin ki fara zuwa makaranta. Domin idan sun yi miki interview ki ci." Ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya yayana." Hakan kuwa aka yi. A wannan zuwan da ya yi, ya samu wani malami ɗan bautar ƙasa. Sunansa Koyinde, Bayarabe ne. Suka yi tsadance zai dinga mata lesson tun daga ABCD kullum da yamma. Ya siyo mata littattafai da textbook masu sauƙin koyon Turanci da lissafi. Koyinde ya soma aikinsa. Asabar da Lahadi kuma wani malami ne daban da zai dinga koya mata karatun Alkur'ani da hadisai, Majma'ul Bahraini da Arba'una, sira da tajwid da sauransu. Shi ma nashi albashin daban. Mr. Koyinde bai taɓa ganin hazikar yarinya mai ƙwaƙwalwa irin Muhassin ba. Duk abin da ya koya mata yau, washe gari idan ya tambaye ta, za ta kawo mishi babu gargada. Ya kira Aliyu a waya yake ba shi labari. Muhassin is gifted, abin da yake yawan faɗa kenan. Aliyu na jin daɗi a ransa. Watanni 5 suka wuce, cike da ci gaban rayuwar Muhassin da nasarori ga Aliyu cikin duk abin da ya sa gaba. Shi ma Malam Usaini yana yaba ƙwazonta. Izifinta 4 kenan, tana kuma iya kawowa a haddace ba tare da ta duba Alkur'ani Azim ba. Da haka zuwan Yaya Aliyu wannan satin, makaranta ya kai ta private, su yi mata duk gwaje-gwajen da aka yi wa ɗalibai kafin a ɗauke su. Kuma bata ba wa Aliyu kunya ba. Aji 5 a firamare aka sanya ta. Sannan Mr. Kayinde, Malam Hussaini ba su fasa mata lesson ba idan ta dawo. Mama idan ta samu lokaci, tana koya mata tsarki da alwala da duk abin da ɗan musulmi ya kamata ya sani. Sai dai Allah ya saka musu da mafificin alherinsa. A ƙarshen shekarar aka yi bikin yaye su Hanifa. Aliyu bai samu damar halarta ba, sakamakon tafiyar gaggawa da ta same shi zuwa China. Mama da Dadi da Muhassin ne suka je har can Bauchin, ta karɓi kwalin LLB ɗinta mai daraja 2, suka juyo gida zuwa Gombe. Kanta kamar ya fashe saboda ganin girman abin da ta yi, sai kuma jiran tafiya law school. Satin ta ɗaya da dawowa gida, Aliyu ya dawo. Akwatuna 3 cif ya kawo Muhassin da kaya fal ‘'yan ubansu, designers. Hanifa ta samu akwati ɗaya, mama kuma 2. Hanifa ta kasa ɓoye mamakinta. Ta ce, "Yanzu Muhassin ta fi ni kenan da za ka yi mata wa'annan uwar tsaraba, ni kuma ka haɗa da wa'annan kayan." Wani irin tsinannen kallo da yake mata, shi ya katse ta. Ta kasa ƙarasa abin da take faɗa. "Kin aike ni ne? To idan ba su yi miki ba, ki bani abina mana. Wawuyar banza, shashashar wofi. Ni na rasa me kika ɗauki yarinyar nan. To ki jin gaya miki, tana matsayin ƙanwata ne, uwa ɗaya, uba ɗaya. Kada ki kuskura in ƙare mata abu, ki yi magana. Dan ni ba sa'anki ba ne, kin ji na gaya miki." Ta zumbura baki tana ƙunƙuni. Ya fita ya bar mata ɗakin yana cewa, "Lallai yarinyar nan kin ga gadon bacci na. Da wannan, ai gwara ki fito fili ki zage ni ƙiri-ƙiri, short and simple, stupid kawai." Muhassin baki ya ƙi rufuwa.
Ta sa wannan, ta cire wannan, ta sa wancan. Mama na yi mata dariya, a haka ya shigo ya same su. Ta ce, "Yayana na gode, Allah ya ƙara buɗe, na gode sosai." Ya ce, "Ba komai, wannan jin daɗina ne. Ta wani fannin kuma haƙƙina ne, don haka kar ki ƙara min godiya idan na yi miki abu." Hanifa tana wajen mama, ya shiga ɗakinta yana neman safayan makullin motar shi da ya bata ajiya. Ya janyo loka jikin gadonta yana dubawa. Ya ga paket-paket ɗin magunguna, ya ɗauka cikin mamaki yana dubawa. Pills ne na maganin tsarin iyali. Ya kwashe su yana jinjina kai, takaici kamar ya kashe shi. Ashe shi hotiho aka mai da shi, ya ta bautar mace, yana ci da ita, yana shayar da ita, yana ɗaukar nauyin karatunta mai tsada, yana biya mata buƙatarta, amma shi ba za ta iya ɗaurewa ta haifa masa ‘ya'ya ba. Ya kwashe su duka ya zuba a aljihunsa, yana cewa, ba duka, ba zagi, ba tuhuma, amma kuma haihuwa sai kin yi da izinin Ubangijin halitta. Ya ɗau waya ya kira ta, ke, kina ina ne? Ki zo nan ina buƙatar ki. Tana son ta yi dariya, ta san bata isa ba, ta yi kaɗan, don haka ta haɗiye dariyarta, ta ce, ga nan zuwa. Ɗakinta ta fara shiga, ga mamakinta, yau shine a kwance a ɗakinta. Shatnika ne a jikinsa, yana waya, yayi kamar bai san ta shigo ba. Yana kallonta ta gefen ido, ta jawo lokas ɗin tana dube-dube. Fuskarta ta nuna ta shiga ruɗu. Ya cillar da waya, ya fusgo ta yana cewa, me yake nema ne? Cikin rawar murya ta ce, Panadol nake nema, ina so na sha, kaina yana ciwo. Ya fara raba ta da kayan jikinta, yana cewa, zo nan in baki babban maganin ciwon kai, har ma da na ciwon jiki ga baki ɗaya. Tana ji tana gani yau bata sha maganin ba, gobe ma haka, jibi ma haka. Gaba ɗaya tsorace take da shi. Ta kasa sakar masa jikinta kamar yadda ta saba. Shi kuma ya biya liƙe mata kamar kaska, yana addu'ar Allah ya bashi rabo, albarka annabin da ya ce ku yi aure don ku hayayyafa. In yi alfahari da yawan al'ummata ranar alƙiyama. A ganinta haihuwa ba tata bace yanzu da ƙuruciyarta. Idan ta haihu, nononta zai faɗi, shafaffen cikin da Aliyu ke matuƙar so zai yi tumbi ya yi galgale da nan karwa, sannan jikinta zai buɗe. To me ya saura da za ta burge Aliyu da shi? Tun fil azal ba wani son ta yake yi ba, lallaɓawa kawai take yi. Don haka washe gari ta tambaye shi tana son ta fita. Ya ce ina za ki je? Cikin sanyin murya ta ce, asibiti, an kwantar da barista Halisa, zan je in duba ta. Ya ce, to ki jira ni, bayan isha idan na dawo sai mu je. Na gaya miki ban yarda ki dinga tuƙi da mota ke kaɗai ba. Idan har ina nan, ko dai ɗan Lami ya kai ki duk inda za ki je ko kuma ki haƙura. Ta ce, amma don Allah da can anguwa kake kai ni, da yau ka ce za ka raka ni? Ya girgiza kai, kamar ya yi dariya ya ce, kika sani ko shopping zan biya da ke? Idan mun dawo? Ya rungumo ta yana kissing ɗinta kafin ya ce, sai na dawo. Ta bi shi da kallo a lokacin da yake fita daga ɗakin. Dama kuma tana zargin shi da ɗauke mata magani, tunda dai shi magani ba zai ɗauki kansa ba, kuma ba kowa a gidan sai su su biyu. Ga wani kirki da yake mata kwana biyun nan. Wai yau har zai sata a gaban mota su fita tare, bayan da ko kallonta a dole yake yi, kamar wata mujiya. Bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha. Ya same ta a ƙaramin falonta tana waya. Bata ji shigowar shi ba, don haka take faɗin, ƙarya ne da ke, na kuma rasa ya zan yi da ita.